Za a kawo mutum station ɗinka a kashe shi nan wurin, sai ka ɗauko ka ce 'yan sandan jiha. Duka dai ni cikinsu ba wanda na hita cikin lamarin, saboda in ba umarni ba, ba za su aikata ba. Sannan menene yana a kashe shi cikin police station? Kayan wani ya ɗauka ko mata wani aka kama shi da ita, ko ɗan fashi ne.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam, Human Rights.
Ina muka kwana akan kisan da ɓata garin 'yan sanda suka ma matashin nan da ke unguwar Shado garin Gusau, kisan gilla ta hanyar duka? To, mun samu zantawa da mahaifinsa tare da shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Ga zantawanmu da mahaifinsa.
Me a cikakken sunanka?
Sunana Alhaji Muhammadu Jabi Shado.
Wace anguwa?
Unguwar Shado.
Unguwar Shado. To, ranka daɗe, kwanan baya na ganka a wannan ofishi na Human Right da ke nan Gusau, wanda na ganka hankalinka tashe, inda ka kawo ƙorafi akan cewa ana zargin wasu ɓata garin 'yan sanda sun ma ɗanka duka har ya kai ga ajalin shi, an sa da ajalin shi.
Gaskiya ne.
To, akwai wani mataki da ka gana an ɗauka ko kuma wata nasara da aka cimma a kai zuwan kanan?
A gaskiya ni abin da zan ce, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na zo ofishin Human Rights, tsakani da Allah sun ba da gudunmuwa 100%. Da za a samu a ce da hukumomi haka suke, da ina ganin insha Allah duk wasu matsaloli ba za a same su. Saboda sun yi ƙoƙari, wasu ɓata garin 'yan sanda sun kashe mun yaro ba wani dalili. Abin da an ka sani, mutum ko laifi ya yi, da ya kawo ofishin 'yan sanda za ya sha sai an yi bincike. To, su na kashe shi da kansu. Sannan Human Rights ta bi mataki da tsakani da Allah, ba ko sisi na suna ƙoƙari su ƙwato mana hakkinmu bisa ga adalcin da suka yi. Sun yi rubutu har zuwa Commissioner Police, ya kira, ya ba da dama ga ACCID a binciki gaskiyar lamarin nan, duk wanda adda hannu ciki a kama shi, a bi mana hakkina a ƙarƙashin Human Rights. Saboda inda bancin da ta shigo, ni dai ba zan iya komi ba a ciki. To, ita kuma tana nan ba dare ba rana. Saboda haka Allah saka mata alkhairi. Ciyaman na wannan Human Rights, Ubangiji Allah shi mai albarka. Commissioner Police, yadda na ga ya ɗauki mataki zuwa ga ACCID, Ubangiji Allah kare musu kujerunsu, Allah ya musu albarka. Sura da ni mun sa ido a wayya da kwamishina ya tabbatar da za a yi mana adalci. To, mun sa ido mu ga adalcin da za a yi mana, kuma mun tabbatar da ita Human Rights tana nan bai da abun, ba dare ba rana, ba gudu ba ja da baya. To, muna ga Allah, mun dogara ga Allah, muna nan ƙarƙashinsu mu ga iyakacin abubuwan da za a yi. Muna kallon don an cuta mana, a zo 'yan sanda ofishinsu su kashe man yaro ba gaira ba sababi, saboda ɗaya wata adawa ta daban. Kuma in samu waɗanda ka biya abun nan, to ni ba za abun da zan ce musu sai godiya ga Allah, kuma na roƙon Allah shi ƙara ɗaukaka su. A tsakanin Human Rights da Commissioner Police da ACCID, ina roƙon Allah shi ƙare musu ɗaukaka. Kuma yadda na ga sun hasala suna son su ƙwato haƙƙi, to muna nan muna roƙo Allah ya cika musu burinsu.
To, ranka daɗe, na san ko da Allah ya ma yaron ka cikawa ya bar mata, an ce har da ciki ko?
Ƙwarai.
To, ya rayuwarsu ta kasance yanzu? Shin lokacin da aka yi abin, su yan uwan da suka yi wannan abin sun zo sun jajanta mata?
Gaskiya ni ko da an kai abun nan, ni ban ga wani wanda shahe su ya zo. Sannan matan nan ya bata da juna biyu, kuma ni yana daga ciki shi a garan babba wanda ka iya taimaka min, tunda kowa san halin da ake ciki yanzu.
Kamar na ji an ce maƙotanku ne kuma 'yan sandan jiha ne.
A magana 'yan sandan jiha, shi DO na wurin 'yan jiha ne, a ya sani, in ma su ne ya sani. Za a kawo mutum station ɗinka a kashe shi nan wurin, sai ka ɗauko ka ce 'yan sandan jiha. Duka dai ni Cikinsu ba wanda na hita cikin lamarin nan, saboda in ba umarni ba, ba za su aikata ba. Sannan menene yana a kashe shi cikin politician? Kayan wani ya ɗauka ko mata wani aka kama shi da ita ko ɗan fashi ne, ai shi ma yana daga cikin yaran shi na ɗan sandan jiha. Abinda dai ni na gano, wata adawa ce ta hasada, su kashe shi su bar gani ne. To sun kashe shi, su kuma muna za mu zura ido mu ga ya suke so su zanna da mu.
To ranka ya daɗe, mai kallo zai so ya san cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Kwamar Dan Sule Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
To ranka ya daɗe, ga wannan bawan Allah da yake kwanan baya na gan shi a wannan ofishi naku inda ya kawo koke cewa wasu ɓata garin 'yan sanda sun kashe mashi yaro ta hanyar duka. To duk da yake na yi ta bakin shi, amma yanzu dai wane mataki, wane nasara kuka gana an cimma akan bibiyar da kuke ta haƙƙin wannan yaron?
Ba abin da za mu ce mutanen jihar Zamfara ko kuma shugaban 'yan sanda na jihar Zamfara, ma'ana commissioner of police kenan, da kuma ACCID da makarabansa masu bincike a state CID, masu binciken manyan-manyan laifuka wanda suka saba ma tsarin dokoki na ƙasa, sai dai mu ce musu Allah ya saka musu da alheri. Kusan take ranar da an kai abun, the following day wansa yake kenan, mun rubuta a rubuce mun kai ma kwamishinan 'yan sanda. Bayan mun je mun anshi gawa hannun shi DPO na yankin, muka je asibiti muka ɗauki gawa, aka je aka yi mata jana'iza, muka dawo tare da ƙungiyar lauyoyi ta jihar Zamfara, wai tare da ainihin ofishin tsohon kwamishinan shari'a na jihar Zamfara, wato Barista Bello Umar, da can ba ta yi ɗungurungun. Tare muka je station muka yi magana, aka ba mu wannan gawa, aka je aka yi mata sallah, muka dawo muka rubuta wansa yake ma kwamishinan 'yan sanda, faɗa mai ga halin da jiha ta ake ciki, kuma jami'ai ne suka ci ko yara ne ko wakilai ne, ga abin da ya faru da su. Kuma alhamdulillah, kwana 2 da rubutun nan, a gaggauce ya sake rubuto abin, ya turo abin nan state CID cewa a je a bincika. Kuma take aka kira ni cewa a kawo uban yaron nan don a ɗauki jawabin shi, kuma a kira 'yan sandan nan. Kuma an kira shi ya zo wurin, an ɗauki jawabin shi, kuma an kira 'yan sandan nan waɗanda aka yi abun ofishinsu, kuma an tabbatar masu kawo sauran waɗannan yara guda biyu ko guda uku ne waɗanda ba sa nan, waɗanda suka gudu. So insha Allahu satin ga muke so mu koma mu zauna mu ga abin da ya gudana, wanda yake kaga an yi ƙoƙari. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, Allah ya saka mashi da alheri, kuma Allah ya ƙara mana ire su a jihar Zamfara. Ba mu taɓa wani kwamishinan da muka ce muka ganin cewa ya shigo Zamfara ba da manufa mai kyau irinsa. Na farko, tun sadda ya zo Zamfara, abubuwan da ba su dace ba sun hakau. Na farko, takura mutane ba bisa ƙa'ida ba, corruption, an san cin hanci ba bisa ƙa'ida ba. Tun da ya shigo Zamfara wannan abun ya kau, kuma duk abin da an ka tura aka kai gabansa, take zai ɗauki mataki na ganin cewa an yi abin da ya kamata. Wannan ba shi an na farko ba, ba kuma shi an na ƙarshe ba. Akwai wani ɗan sandan da ya halbi yaro ga gwiwa, ƙafa ta cire, yanzu haka yana tsare. Tun da muka rubuta aka turo abin sai da yana tsare. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Saboda haka mutanen da ke bibiyar wannan shiri, wanda suke ji suna gani suna kallo, muna ba su haƙuri. Masu ƙuduri ko yunƙurin shigowa Zamfara su kawo mana agaji game da wannan matsala, muna ba su haƙuri. Wannan matsala ta mu ce, ta gidanmu ce, ta jihar mu ce, mu ta shafa kai tsaye, a ban mu da ita, insha Allah za mu iya. Kuma mun tabbatar da mai girma kwamishinan 'yan sanda zai yi adalci, kuma haka ake so ga duk wani ubangida da aka ce yaran sun yi laihi, kada ya jingina side ɗinsu. Inda ya tabbata sun yi laihi, to ya bari ya hukunta su, ko kuma shi ya hukunta su. So wannan alamun nasara ne, kuma muna ba masu wa'annan mutane da aka yi ma wannan aika-aika haƙuri, su ƙara haƙuri, su ƙara juriya, su bari, kada su bari wani ya ɗauki zama laihi ko yunƙurin zama mai laihi kan wannan matsala. In Allah ya yarda, kamar da muka alƙawalanta musu cewa za mu tabbatar da ganin cewa mun bi masu hakkokansu kuma an tabbatar da adalci a kansu.
Wallahi ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, muna nan bakin rayuwar muka wannan aiki. Mun sani Allah Subhanahu Wata'ala da ya halicce mu ya faɗa mana cewa la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Allah ba zai kallafa ma rayuwa abin da ya san ba za ta iya bai ce ta yi, saboda Allah ya san za mu iya, shi yasa ya aje mu wannan layi, wannan wuri. In Allah da za mu yi iyayen mu, kuma mun san Allah zai taimake mu, saboda Allah Subhanahu Wataala ya ce mana wa man tawakkalu ila Allah fa huwa hasb. Duk mutumin da ya tsayu ga Allah, ya dogara ga Allah, to Allah ya isa mai. Kuma dukkan masu neman mu a wannan office suna tuntuɓa mu ta namba waya 081 32 49 47 55, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga soyayya ta Allah da ta sa ga ƙasashen duniya da mu da su a wannan ofis, da kuma Najeriya ga baki ɗaya da jihar Zamfara. Soyayyar da Allah ya sa muna ga mutane, muna godiya, ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Kana muna ci gaba da neman gudunmuwarku na addu'o'i, muna ci gaba da neman gudunmuwarku na neman shawarori, muna ci gaba da neman gudunmuwarku da ganin inda duk muka karkace a taro mu. Muna jiran wannan, ko muna gode muku, muna jiran wannan. Muna godiya bisa ga gudunmuwa da tallafi da ƙasashen duniya suka ba jihar Zamfara, bisa ga mutane masu ibtila'i wanda suke gani a kafanmu suna taimakonmu, musamman kafanmu ta Human Rights da kafanmu ta Mai Bread TV, suna ba mutanen jihar Zamfara gudunmuwa. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya sa wannan abun da suke mai da su ta ɓangaren 'ya'yansu ko bayan ba su raye. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole akan Bari Plaza.